Assalamu alaikum, barkanku da zuwa Rahim TV. Idan wannan ne farkon zuwanka, kar ka manta kai mana subscribing, sannan kai mana liking, sannan ka yi sharing domin 'yan uwa su ma su amfana. Yau fa malam ya zo da wani sabon salo shi ma na celebrating na Independence Day, amma waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Domin duk talaka a Najeriya, ko shakka babu, bayi da wani 'yanci. Duk wanda ya ce kuma talaka na da 'yanci a Najeriya, munafuki ne, ƙarya yake yi. Shekara 64 daidai ana cin amanar mu ke rayuwa. A kansa ne Najeriya take gungurawa, a kansa ne Arewa take budget na shekararta, abin da ya rage ta ɗiba ta bada. To, da farko cikin minti ɗaya, kamar yadda muka sani, an ce yau ne aka yi, ko in ce yau ne ranar cikar Najeriya shekara 64 da samun 'yancin kai. To, mu a wajenmu, mu talakawan Najeriya, yau shine shekara 64 daidai ana cin amanar mu, ana zaluntar mu, ana cutar mu ba dare ba rana. Abin da ya sa na faɗi haka, daga sanda aka ba Najeriya 'yancin kanta zuwa yanzu ɗin nan da muke magana, shekara 64 da ka ba wa Najeriya 'yancin kai, ba a daɗe ba. Abin da za mu iya shaidawa da shi tashin farko shine kashe mana wasu zakakurai da aka yi, su Tafawa Balewa da su Sardaunan Sokoto, dab da bayan an samu 'yanci. Saboda haka idan ka bi a hankali, daga ran da aka samu 'yancin Najeriya zuwa yau, gaba ɗaya tarihi ne baki, tarihi ne wanda ba yi da daɗin ji, tarihi ne wanda ko kusa talakan Najeriya kwata-kwata baya ba zai ƙaunace ji shi ba. Shi yasa tun a farko na ce yau mu a gurinmu, mu ba rana ce ta murna ba, rana ce ta baƙin ciki na abin da ba a bamu ba ake shaida mana cewa an bamu shi, shine 'yanci. Domin duk talaka a Najeriya, ko shakka babu, bayi da wani 'yanci. Duk wanda ya ce kuma talaka na da 'yanci a Najeriya, munafuki ne, ƙarya yake yi. Yana cikin ɓarayi, yana cikin azzalimi, yana cikin macutin da yake cutar 'yan Najeriya. Kamar yadda na faɗa, lallai a waɗannan shekaru da aka yi, da ake maganar su a yau, na ha'inci da aka yi mana da cin amanar mu da aka yi, kamar yadda na faɗa, a cikinsu ne aka kashe mana mutane waɗanda suke masu mahimmancin gaske. Kuma a cikinsu ne waɗannan shekarun aka yi yaƙin basasa a wannan ƙasar, wanda har yanzu ɓangarorin da aka yi wannan yaƙin basasa ɗin ba za su taɓa manta da wannan ranar ba. Wanda a cikinsu ne waɗannan shekara 60 da wani abu ɗin, a cikinsu ne a wannan shekarar da muke ciki 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, muka ga baƙin mulki irin wanda ba mu taɓa ganin irinsa ba, wato mulkin Tinubu kenan. Wanda a baya mutane suna cewa gwara mulkin Fir'auna da wannan mulkin, ina ganin kamar ba daidai suka faɗa ba. Ni ma yanzu na bi sahunsu akan cewa mulkin Fir'auna ya fi mulkin Tinubu tausayi. Me yasa na faɗi haka? Saboda Fir'auna lokacin da yana mulki, duk mutumin da ke ƙaunarsa, duk mutumin da ya dangwala masa, ya yadda da shugabancin Fir'auna, ya yadda da Fir'auna ya ci gaba da shugabanci, yana jin daɗi hannun Fir'auna. Fir'auna baya gallaza masa. Kadai mutanen da Fir'auna ya dinga gallazawa, yana kama su, yana ɗaurewa, yana hukunta su, yana musu azaba, mutanen da ba su yadda da shugabancinsa ba ne ba. Amma a gwamnatin Tinubu, da wanda bai yadda da shugabancin ba da wanda ya yadda, ga baki ɗayansu an ci amanarsu, an cuce su, an gallaza musu. Shi yasa mu yau rana ce ta bakin ciki a gurinmu, musamman ta abin da ya faru ga 'yan uwanmu wata 2 da suka wuce, ko ƙasa da wata, ko wata ɗaya da ya wuce, lokacin da aka fita zanga-zangar lumana, aka tura jami'an tsaro suka kashe mana 'yan uwa. Don har yanzu ba na jin cewa akwai adadin lissafi wanda aka kashe mana 'yan zanga-zanga wanda za a iya cewa mutum kaza aka kashe. To, mu zaman mu a yau ba murna muke ba. Mu a yau magana ce ta muna tuna gwamnati, sannan muna ƙara gaya musu, muna ƙara musu Allah ya isa da mutanenmu da suka kashe a zanga-zangar da ta gabata. Kuma ba za mu yafe ba. Ko da mu kaɗai muka rage, za mu yafe musu su shiga aljanna. Jinin yan uwanmu ba za mu yafe ba, domin ba su yi laifin komai ba. An kashe su kurin saboda sun fito sun yi zanga-zangar lumana, aka buɗe musu wuta. Saboda haka an kashe mana yan uwa sama da mutum 50, lissafin ma in gaskiya ne kenan.
Har yanzu magana ta ma wuce, ba a yin ta. Bayan waɗansu daga cikin 'yan uwanmu da aka kama har yanzu suna rufe, ba a ma san makomarsu ba saboda tsabar zalunci. Sun yi abin da constitution ɗin Najeriya ya yarda da a yi shi. Shi yasa na ce ba mu da 'yanci. Duk wanda ya ce 'yan Najeriya na da 'yanci, muna shaida duniya ƙarya ake yi. Domin a iya zanga-zanga wacce ɗan Najeriya zai ce ko yake fita ya yi, a iya nan za a gane ƙarya ne, ba ba 'yan Najeriya 'yanci ba, kuma ba dimokuraɗiyya ake ba, ƙarya ake yi, gwara mulkin soja da nasu. Bayan wannan, mu a yau zama muke na alhini da jaje na mutanenmu na Maiduguri da ruwa ya cinye su, waɗansu suka mutu, waɗansu suka rasa dukiyarsu. Mu yau a gurinmu ba ranar murna ba ce. In ku har kun manta a matsayinku na masu mulki, har kun manta, a yau murna kuke yi ta cika shekara 'yancin da ƙarya kuke yi. Saboda haka mu muna jajanta 'yan uwanmu ne na abin da ya same su. A yau muna gida a zaune muna musu addu'o'i na balahira ta ruwa da ya cinye su. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya mayar musu da alkhairi, waɗanda suka mutu kuma Allah ya ji kansu. Wannan shine mu zaman da muka yi na yau kenan. Sannan kuma zama na gaba da muka yi, muna taya 'yan uwanmu alhini, su ma dai muna kuma taya su zaman makoki, mutanenmu na Sokoto, Zamfara, Katsina, Kebbi, waɗanda 'yan bindiga ke kashe su babu dare babu rana. Saboda haka mu ba mu ga ta murna ba. In ku kun ga ta murna, ba mu ga ta murna ba mu. Kuma ko shakka babu kuma iya abin kunya ya gama kare muku. Abin da ya sa na ce iya abin kunya ya gama kare muku, idan muka ɗauki ƙasashen da aka ba mu 'yancin kai tare da su, idan gaskiya ne kenan 'yancin. Domin kafin na fara maganar ko in yi magana a gurguje kan 'yancin kan ko kuma in ce ci gaban da kuke ƙaryar an samu, akwai wata magana da Mejo Hamza Al-Mustapha ya faɗa cewa har yanzu Turawan mulkin mallaka suke juya Najeriya kuma suna da ta cewa sai yadda suka yi. Mejo Hamza Al-Mustapha ya kawo hujjoji, ya kawo dalili, kuma dalilinsa gaskiya ne. Kafin ya kawo, mu ma mun tabbatar da haka. Domin a Najeriya daga 99 da muka gani da idonmu zuwa yanzu ɗin nan da muke magana, duk wanda ya fito takarar shugaban ƙasa, ko ya ci ko bai ci ba, a yawonsa na kamfen sai ya je London, Ingila kenan, Chatham, akwai wani Chatham House, wani hall na tsinannu na 'yan Allah ya isa. Sai an je wannan hall ɗin an yi wani taro na ƙarya na gaya wa duniya abin da mutum zai yi in ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Sai ya je Ingila ko Faransa ko Amerika an kulla alkawari wanda waɗancan ƙasashen za su ƙaru da mulkin da zai yi tukunna, sannan mutum ya dawo Najeriya ya ci gaba da mana kamfen a matsayin mu na 'yan ƙasa. Sai ya fara neman yardar waɗancan. In waɗancan ba su yarda da shi ba, a ransa yana jin cewa ba dole ya ci zaɓe ba, zai iya faɗuwa. Kaga kenan in ka kalli wannan maganar ta Mejo Hamza Al-Mustapha ko kuma wannan maganar tabbatacciya wacce mu ma 'yan Najeriya mun tabbatar da haka, ka san ƙarya ne, ba wani 'yanci, yaudara ce. An taho ne daga mulkin mallaka na da na Turawa, yanzu sai ake mulkin mallaka na gamin gambiza. Turawan suna ciki, suna ci gaba da mulkin mallaka irin wanda suka yi mana a baya, sannan kuma aka hada da 'yan barandansu, azzaluman 'yan siyasar waɗanda tare da su ake haɗawa a mana. Turawa su ɗebi kasansu, su ma 'yan siyasar mu azzaluman cikinsu su ɗebi nasu kasan. Saboda haka wannan shine abin da ke faruwa. Sannan abu na gaba, idan wani ya ce a ci gaba, an samu ci gaba daga randa aka ba da 'yanci zuwa yau, muna so in ya isa ya kawo mana ci gaba ko wasu gine-gine na musamman waɗanda aka yi, ko tattalin arziki yadda ya bunƙasa sama da yadda Turawa suna nan. Na farko a gurguje, zamanin da Turawan mulkin mallaka suna nan, ka tambayi tarihi, menene asalin shimfiɗa gadar jirgi ta ƙarfen nan, kwangirin jirgi da yake bi, asalin shimfiɗa shi Turawa ke yin kasuwanci da mutanenmu na arewacin Najeriya, su ɗebi gyaɗa da fata da auduga sasaya a hannun mutanenmu na arewa, a hannun shugabanninmu na arewa, su fita da shi zuwa ƙasashensu. Wannan arzikin da muke da shi a wancan lokacin tun zamanin mulkin mallaka, da shi ne kusan gabaki ɗaya Najeriya take rayuwa. A kansa ne Najeriya take gungurawa, a kansa ne arewa take bajet na shekararta. Abin da ya rage ta ɗiba ta bada wajen kaso 70 na bajet da ake a kudancin Najeriya. Amma a yanzu an wayi gari wannan tattalin arzikin da arewa take da shi babu shi, babu alamarsa, ya riga ya ƙare. A gaya mana ci gaban da aka yi. Sannan a wancan lokacin in dai abincin da mutum zai ci ne, sai dai in ba zai ci ba, kai ko kyauta a lokacin a baka abinci. Amma yanzu an wayi gari Abincin da mutum zai ci ya fi ƙarfinsa. Sannan a wancan lokacin da gyaɗa da auduga da fata a arewacin Najeriya, ba zan ce abun banza ne ba, amma a gurin ɗan arewacin Najeriya waɗannan abubuwan ba kayan gabas ba ne. Abubuwa ne waɗanda shi ɗan arewa zai same su da araha ya amfani da su a lokacin. Amma yanzu an waye gari man fetur ɗin da Najeriya ke da shi, wanda nata ne, a ciki ake tonowa, an waye gari da shi Tinubu yake azabtar da 'yan Najeriya, da shi gwamnatin Tinubu take azabtar da mu. A wannan ne ake yin bikin samun 'yanci. Saboda haka ko shakka babu muna gaya muku, mu a gurinmu ba mu samu 'yanci ba. Kuma sannan muna shaida duniya bikin samun 'yancin kai da ake wallahi ba gaskiya ba ne ba. Najeriya ba wani 'yanci da 'yan Najeriya suka samu, musamman talakawa ba su samu 'yancin komai ba, balma an mai da su gwara baya da yanzu. Shine halin da suke ciki. Tattalin arziki bai ci gaba ba. Sannan wajen ayyukan raya ƙasa na gine-gine na bunƙasa manya-manyan biranen da ake takama da su lokacin da turawan mulkin mallaka suna nan, a wancan lokacin duka manya-manyan dogwayen gine-gine da ake takama da su a birnin Lagos da sauran waɗansu birane a Najeriya waɗanda ake takama da su, idan ka kwashe waɗanda aka yi tun zamanin kafin Najeriya ta samu 'yanci na yanzu, zaka ga saura ne, ragowa ne, ba su da wani nauyi, ba su da wani lissafin da in ka gani zaka ce an burge ka. Saboda haka in ka kalli ayyukan raya ƙasa ma a daga lokacin da aka samu 'yancin kai zuwa yanzu, abun kunya ne aka yi. Abu ne wanda yake ya kamata a shimfiɗa tabarma a dinga tsala ihu saboda tsabar cuta da aka kwashi kuɗi don a yi kuma ba a yi ba. Saboda haka da wannan muke shaidawa cewa lallai ni a karan kaina in particular, a cikin bikin da aka yi na samun 'yancin kai, idan da naira ta kwandala ta in akwai a ciki, ina miƙa Allah ya isa 100% ban yafe ba in dai akwai haƙƙi na ciki. Ban yafe ba inda haƙƙi na a cikin kuɗin da aka yi bikin, domin ban ga amfanin bikin ba ni. Shi yasa saboda haka inda naira ta a ciki, wallahi ina miƙa Allah ya isa. In ko ba naira ta, shikenan, ba ruwa na, ba yabo ba fallasa can. Tunda biki ya dame ku ba al'ummar ku ba, ku je kun daɗe ba ku yi ba. Kuma muna tabbatar muku da cewa lallai ku sani, mu a matsayinmu na talakawan Najeriya, mulkin da kuke mana ba ma jin daɗinsa, ba mu gamsu da shi ba. Zaluntar mu kuke yi. Muna nan akan bakanmu na ba mu gamsu da irin shugabancin da kuke mana ba, kuma muna nan da ƙuri'unmu a hannu. Wallahi ku shirya ranar da za mu kada ku, domin kun zalunce mu. Abin da kuka yi mana lallai bai mana ba, ba shi kuka yi mana alkawari ba. Saboda haka kuma muna tabbatar muku da cewa tsakaninmu da ku, kamar yadda ba ku ƙaunar mu, mu ma babu wanda ya isa ya tilasta mu mu so ku. Saboda haka dole ne rana gobe zaɓe lallai ku tabbatar da cewa in kun ga ƙuri'a a hannunmu, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙuri'a ka da ku ce. Ƙuri'a ce wacce take a ranar za ku yi dana sanin zuwan wannan rana, domin abin da kuka yi mana abu ne wanda ba za mu lamunce shi ba, abu ne wanda daga nan zuwa shekara miliyan 1 ba za mu taɓa manta da shi ba. Saboda haka da wannan muke addu'a, ya Allah subhanahu wa ta'ala, dukkanin wanda ya cuce mu a wannan duniyar, ya Allah, cikin waɗanda suke mulkan mu, Allah, duk wanda ya cuce mu ya zalunce mu a cikin su, ya Allah, muna roƙonka tun daga wannan duniyar, Allah ka tona masa asiri, Allah ka wulaƙanta shi, Allah ka tona masa asiri, Allah ka wulaƙanta shi duniya da lahira. Allah, cikin waɗanda suke mulkan mu, Allah, duk wanda ya taimake mu, ya Allah, muna roƙon Allah shi ma ka taimake shi duniya da lahira. Da wannan muke addu'a, ko da wannan muke addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya a inda rashin tsaro ya yawaita, inda kuma akwai tsaro Allah ka daɗa tabbatar mana da tsaro a gurin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.